Cikin wani ɗan ƙaramin kyakkyawan ƙauye da akwai wata da take rayuwa a cikin ƙauyen mai suna Fatima. Tsabagen kyanta, kowa na ƙauyen ya san Fatima, kuma ta yi ƙaurin suna ta wajen sana'ar da take yi, siyar da nonon shanu. A kowace safiya, Fatima tana kasancewa a bayan gidanta domin haɗa nonon shanun da take siyarwa a ƙauyen. Wata rana da safiya, a yayin da Fatima ta zo tana haɗa nonon shanun nan, wani abu ne ya faru wanda bata taɓa tunanin zai faru ba. Tanko ne da ragowar 'yan ƙauyen suka shigo gidanta cikin sanda ba tare da ta sani ba. Sun shigo ne domin su ga yadda take haɗa nonon shanun nan. Bayan sun ƙaraso inda Fatima take haɗa nonon shanun nan, sun yi matuƙar mamakin abin da suka gani. Suka zazzaro ido suna kallon junansu. Suka hango Fatima inda take amfani da jikinta wajen samar da nonon shanun. Hakan take yi kullum domin siyarwa da 'yan ƙauye. Ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen ya zo kusa da ita yana faɗa mata, "Ke Fatima, me haka kike yi?" In suka shiga cikin mamaki, suka yi cirko-cirko don ganin abin da Fatima take yi. Hakan ya matuƙar razanar da su, inda Tanko ya juyo yana musu magana. "Dama na faɗa muku ba nonon shanu take siyarwa ba." Wannan abin ya matuƙar ɓata wa 'yan ƙauyen nan rai, inda suka zo suna ƙoƙarin rufe Fatima da duka, wasu kuma suna faɗa mata maciya amana. Ba wanda ya saurari Fatima, balantana su san dan me yasa take yin hakan. Haka kafatanin ƙauyen nan suka yi fushi da Fatima, saboda kusan kowa na ƙauyen yana siyan wannan nonon yana sha. Sanadiyar fusatar da suka yi, wasu daga cikinsu suka ɗauko duwatsu, wasu kuma sanduna da niyyar dukan Fatima. Hakan ya matuƙar tsorata Fatima, inda take ƙoƙari a batta ta yi bayani. Haka ta ce musu tana da ƙwaƙƙwaran dalili na yin hakan, amma saboda fusatar da 'yan ƙauyen nan suka yi, ba wanda ya tsaya ya saurare ta. Haka ba su yi wata wata ba suka rufe Fatima da duka har suka jijji mata ciwo. Duk da sun ji mata rauni, ba wanda ya ji tausayinta. Ana tsaka da wannan abin ne shugaban ƙauye ya ƙaraso. Bayan ya ga Fatima a cikin jini, ya ba da umarnin kowa ya dakata. Haka mutanen ƙauyen nan ba yadda suka iya, kowa ya shiru amma zuciyarsu cike take da baƙin ciki. Shugaban ƙauyen nan ya ce, "Ku batta ta yi magana, in ya so sai mu ji dalilinta na aikata irin wannan abin." Haka shugaban ƙauyen nan ya sa aka ɗago Fatima, duk sun ji mata ciwo. A nan Fatima ta tsaya ta fara bayanin dalilinta na yin haka. Haka ta fara magana tana kallon 'yan ƙauyen nan, muryarta tana rawa, ta ce musu, "Na san ga baki ɗayanku kun san ni wace ce. Na san za ku iya tunawa lokacin da nake cikin farin ciki ni da mijina Ado da kuma 'ya'yana su su bakwai. A lokacin mun kasance iyalai wanda suke cike da soyayya." Haka 'yan ƙauyen nan suka tuna da irin rayuwarta. A nan Fatima ta ci gaba da bada labarin. A nan ne ta tafi tunanin lokacin da suke tare da ita da mijinta. Da ita da mijinta da 'ya'yanta sun kasance suna rayuwa cikin farin ciki ko da yaushe. Amma daga bisani komai ya canja. A nan fuskarta ta cika da abin tausayi lokacin da ta fara bada labari. Ta ce musu mummunan lokacin ya fara akan ƙaramin ɗanmu ne Tahir, inda ya faɗa wata matsananciyar rashin lafiya. Mun kasa cetonsa, a yayin da muka rasa shi mun yi matuƙar baƙin ciki. Haka 'yan ƙauyen nan suka ci gaba da sauraron ta. Ta ci gaba da faɗa musu, daga nan ne ba tare da wata jimawa ba, mijina Ado ya tafi aiki gona, saboda ya kasance mai yin aiki tukuru ne, amma a wannan ranar ne wata babbar bishiya ta waɗo mai, a ranar bai dawo gida ba. Maganar da Fatima take faɗa ya taɓa wa 'yan ƙauyen rai sosai, saboda sun tuno ranar da Ado ya rasu. Ta ci gaba da faɗa musu, a nan ne inda 'yan ƙauye suka fara surutu suna faɗin daga ni ne duk abin da yake faruwa, jini na ne a haka. Nan Fatima ta ɗan dakata, fuskar ta cike da hawaye, haka ta ci gaba da faɗa musu. Daga nan ne inda ‘ya'yana huɗu ɗaya bayan ɗaya suka dinga mutuwa. Haka ya zamana sai ‘ya'ya biyu ne suka rage min. Daga nan ne inda mutanen ƙauye suka fara guduna, suna ganin duk abin da yake faruwa daga jininmu ne, suna guje mana dan su ma ka hakan ta faru da su. Haka mutanen ƙauyen nan suka sussunkuyi da kai, saboda sun san irin abubuwan da suka mata na rashin kyautawa. Ta ci gaba da faɗa musu, dalilin haka ne yasa na shiga wani mummunan hali wanda abin da zan ci ma yana gagara ta. Gashi a lokacin kowa guduna yake. Haƙiƙa Fatima ta yi rayuwar jin daɗi, wanda daga baya duniya ta juya mata baya. Dalilin wannan abu da 'yan ƙauyen suka ji ya sa sun fara mantawa da fushin da suke yi. Haka Fatima ta ci gaba da faɗa musu cikin rawan murya, bayan na sha wahala sosai domin ya kasance na rayu, a nan na fara ƙoƙarin neman mafita. Ta yi tunanin watakila in na fara girke-girke ina siyarwa a kasuwa zan samu kuɗi, amma ba wanda yake son ya siya abinci a gurina. Haka mutanen ƙauyen nan suke sauraron ta, suka tuno irin yadda suke gudunta a lokacin tana siyar da abinci a kasuwa. Fatima ta ci gaba da faɗa, a lokacin mutanen ƙauyen haka suke faɗa a kaina, baƙar ƙaddara gare ni, kuma duk wanda yake son wani mummunan abu ya faru da shi to ya ci abinci na. Da na ga hakan ba zai yiwu ba, sai na yi ƙoƙarin canja wata sana'ar. A cikin ragowar tsirarin mutanen da suke kula ni, na koma yi musu wanki, share-share da kuma sharar gona. Amma duk da hakan ba sa taɓa barin na kusanci inda 'ya'yansu suke. Su ma sun kasance suna jin tsoro na, suna tsoron abin da zan yi musu. Idan Fatima ta dawo gida, takan zama ta yi kuka sosai saboda wani lokacin ko abincin da za ta ba 'ya'yanta ba ta da shi. Haka 'ya'yana suke sa ni a gaba, ni kuma ina kallon su ba yadda zan iya yi saboda irin yunwar da suke ciki. A nan 'yan ƙauyen nan suka ƙara tuna irin tsanar da suka mata. Haka ana nan ana nan, saboda rayuwar yunwar da nake ciki, yunwa ta kashe ƙaramar 'yata, ina ji ina gani ta mutu a hannuna. Kowa ya sunkuyi da kansa yana sauraron ta, sun kasance suna tunanin da sa hannunsu shigar ta wannan halin. Gashi yanzu kuma sun ga abin da hakan ta haifar. Wannan shine dalilin da ya sa ta koma siyar da mamanta a matsayin nonon shanu.
Amma kafin hakan ta kasance, a lokacin da Fatima take cikin wannan matsanancin halin, ta ziyarci wata tsohuwar mata inda Fatima ta je gidanta. Matar ta yi wa Fatima maraba. Bayan sun zauna ne, Fatima idan ta cike da hawaye take faɗa wa tsohuwar nan irin tsanar da 'yan ƙauyen su suka mata. Ita yanzu tana buƙatar taimako. Haka ta ce wa tsohuwar nan. Nan ne inda tsohuwar nan ta matso kusa da ita take faɗa mata, tabbas kina da abin da ya kamata ki siyar, wanda wannan abin shi zai dawo miki da martabarki a cikin ƙauyen ku, kuma duk wanda ya tsane ki zai dawo yana son ki. Haka Fatima ta tambaya, to menene wannan? A nan ne inda tsohuwar nan take cewa ta fara siyar da ruwan mamanta a matsayin nonon shanu. Da farko Fatima ta ji abin bambara kwai, sannan tsohuwar matan nan ta ci gaba da ce mata, sannan zan baki wani sinadari da zaki haɗa a ciki. Wannan abin da za a ƙara shine zai sa kowa ya soki. Jin hakan ya ba wa Fatima tsoro matuƙa. Tsohuwar matan nan ta ci gaba da faɗa, kin ga daga nan ke ma sai ki ɗauka fansar tsanar da suka miki. A nan Fatima ta buɗe baki ta ce, ba ni da ƙwarin zuciyar da zan iya yin haka. Tsohuwar nan ta ce, kar ki wani samu damuwa, ba abin cutarwa ba ne, kawai asiri ne. Ta ƙara da ce mata, wani lokacin ana aikata abin da kai karin kanka baka yi tunanin zaka aikata shi ba. A nan Fatima ta yanke hukunci ta amince, saboda ba ta da wani zaɓi da ya rage mata. Bayan ta karɓa ta fito, zuciyar Fatima ta cika da tsoro saboda bata san me zai je dawo ba. Bayan Fatima ta dawo gida, a nan ta fara haɗa madara kamar yadda tsohuwar nan ta umarta. Bayan ta kammala, ta ɗauko ta nufi kasuwa. Bayan ta je ta kasa a kasuwa, ta tsaya tana kallon ikon Allah. A nan ta sa wa madararta suna Laban. Da farko mutane suka dinga wucewa ba wanda ya siya saboda suna gudun siyan abun hannunta. Daga baya kuma ƙanshin madararta ya fara ɗauko hankalinsu. Wani ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen nan ya yanke hukunci zai zo ya siya. Bayan ya yi kurɓa ɗaya, ya shiga cikin shauƙi sosai inda ya kama santi a wurin. A nan wannan ɗan ƙauyen shi da kansa ya fara mata talla. Ba tare da wata jimawa ba aka cika ana shan madararta. Haka komai ya fara canjawa Fatima har ya zamanto kafatanin ƙauyen an koma yin hirar madararta. Haka kullum mutane ke ƙaruwa. Daɗin madararta ta je inda Fatima bata taɓa zuwa ba. Ya zamanto kowa baya iya kwanciya sai ya sha madaran, har da makwabtan ƙauyukansu. Nan Fatima ta fara farin ciki saboda ta fara samun kuɗaɗe. Sannan kowa ya daina maganganun banza a kanta. Fatima ta yi kuɗi sosai inda ya zamanto ta zamanto ba ta da lokacin kanta. Duk yawan madaran da ta fita da shi kasuwa to sai ya ƙare. Haka ne ta kasancewa kai sai da ya zamana har ba a son a ga Fatima bata fito kasuwa ba. Tunda Fatima ta fara samun kuɗin nan bata taɓa ziyartar wannan tsohuwar ba, ballantana ta gode mata. Haka Fatima ta ci gaba ba tare da sanin ba kowa ne idan sai ya rufe akan madararta ba. Da kwai wani makocinta shine wanda ya je yana zarginta saboda bai taɓa ganin ta fita ta je ta siyo madaran shanu ba. Haka mutumin nan ya kasance duk wani motsin Fatima yana ankare da shi. Haka ya dinga samun mutanen ƙauyen nan yana faɗa musu su daina siyan madararta. Akwai wani abu da ake yi ba daidai ba. Su kuma 'yan ƙauye daɗin madara ya rufe musu ido. A nan ne suke ce mai hasada yake mata da kishi. Sanadiyan haka ne ya ce to ya kamata ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, shi zai nemo gaskiyar da kansa. Bayan gari ya waye, kafin kowa ya fara fitowa, haka mutumin nan ya fito, ya je ya salallaba ya shiga gidan Fatima ba tare da kowa ya sani ba. Abinda mutumin nan ya hango ya yi matuƙar tsorata shi, inda ya hango Fatima tana matse mamanta tana haɗa madara da shi. Bayan ya gani ya yi maza maza ya fita inda ya shiga cikin ƙauyen nan. A nan ya haɗu da mutanen da suke ƙoƙarin fita wajen kasuwa. Take ya buɗe baki ya fara musu bayanin abin da ya gani. Da farko ba su yarda da shi ba saboda sun zata kishi yake. Take mutumin nan ya tattaro wasu daga cikin 'yan ƙauyen nan suka taho saboda wasu ba su yarda da abin da yake faɗa ba. Bayan sun ƙaraso wajen gidan Fatima, haka ya yi musu nuni da su tafi a hankali kar kowa ya ji su. Suna leƙowa suka ga Fatima tana aikata abin da ya faɗa. 'Yan ƙauyen nan sun yi matuƙar mamaki. A nan suka fara faɗa, ashe laban ɗin da suke masifar ƙauna ba madarar shanu ba ce. A nan ne inda kafatanin 'yan ƙauyen nan suka zagaye Fatima suka yi mata ƙawanya. Wasu daga cikinsu haka suka rufe ta da duka, inda suka dinga jifanta suna dukanta. Har sai da shugaban ƙauye ya zo cikin babban murya ya tsawatarwa da kowa. A nan ya ce musu su dakata da wannan haukan, su bari a yanke mata hukunci mana. Shi ma shugaban ƙauyen yana bayan 'yan ƙauyen saboda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda yake son madararta. A nan ne ya bada umarnin a kore ta daga ƙauyen. Haka aka sa wasu mutane suka kamo Fatima. Bayan an zo bakin ƙauyen aka jefar da ita suka juya. Fatima ta yi kuka sosai sannan ta yi nadaman yin hakan. A nan ta fara tunanin to yanzu ya za ta yi saboda yanzu ta rasa komai da take takama da shi. Nan ne inda tsohuwar matan nan ta waɗo mata, inda ta tashi ta nufi inda take. Da zuwan ta gidan ta yi sallama ta ji ba kowa. Bayan ta buɗe ƙofa ta shiga bata ga kowa ba sai wata ƙaramar yarinya. Yarinyar take faɗa mata ai tsohuwar ta daɗe da mutuwa. Fatima ta shiga cikin tashin hankali saboda ba ma ta san ta ina za ta fara ba. Ta yana na sani sosai. Nan ne ƙarshen labarin. Ku kasance tare da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode.